Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake zuwa muku sau ɗaya a dukkanin mako, kuma mukan tattauna da jarumai waɗanda suke cikin masana'antar ko kuma waɗanda suke aiki a masana'antar, walau masu ɗaukar hotuna da kuma wato masu ba da umarni, har ma da masu wato sauran ayyuka wanda ya shafi kwalliya da sauran dukkanin ayyukan da suka shafi masana'antar. A wannan rana muna tare da baƙuwa a cikin wannan shiri, kuma guda cikin jarumai a wannan masana'anta. Za ku ji daga gare ta, za ta yi sallama a gare ku, sannan kuma ta gabatar da kanta, wato ta faɗa muku sunanta. Za ki sallama ga masu kallon mu, barka da zuwa.
Barka. A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Rahama A. Ibrahim, wacce aka fi sani da Rahama Kumu a gajarce.
To, Malama Rahama, a taƙaice me ya shigar da ke harkar fim? Ya aka kika tsinci kanki a nan masana'antar fina-finai?
To, gaskiya dai gwagwarmayan tana da tsanani sosai.
Kamar me?
Gaskiya dai a farkon tasowa na ni ba musulma ba ce. Kasancewar na kalli wasu fina-finai daga cikin fim ɗin Hausa da ake yi kuma na addini, su ne suka ban sha'awa har na shiga musuluncin, kuma ya ƙara ban sha'awa na shigo wannan masana'antar domin nima da ba da irin gudunmawata.
Na'am. To kamar wani irin fina-finai kenan kika kalla?
Eh to, fina-finan ƙwaya huɗu ne.
Na'am.
Akwai Ana Muslim, akwai Ahalal Kitab, akwai Ga Duhu Ga Haske, sannan kuma Ashabul Kahfi.
Na'am. To, Malama Rahama, masu kallo za su so su ji ya aka yi har fina-finan Hausa suka yi tasiri a ranki har kika ji sha'awar shiga musulunci. Fina-finan ne suka baki sha'awa ko kuma a musuluncin kika gane cewar shine hanya ko shine addini da ya fi cancanta mutum ya bi?
Eh to, kowa yana da role ɗinsa a rayuwa da kuma irin passion ɗinsa.
Na'am.
A gaskiya ni bana irin zama in kalli irin wasu films a baya da ya wuce irin Nigeria film, saboda ni gaskiya na taso a Christian family ne. Irin fim ɗin Hausa ba shi da wani value a gidanmu gaskiya. So irin da wa'innan fina-finan suka shigo, sai na je na karɓa lokacin CD.
Na'am.
Na kalla, ina kallo da ke akwai quotation da ake a cikin Ƙur'ani.
Na'am.
Sannan kuma mu gidanmu gaskiya malamai ne na addinin Christianity. So akwai Ƙur'ani na Hausa da na Turanci, kasancewan ba mu san Larabci ba, ba mu jin sa.
Na'am.
Yawwa, so sai na idan aka yi quotation a cikin Ƙur'ani, kasancewan ina da shi, sai na buɗe na gani, sai na comparing da abin da yake cikin Bible.
Na'am. Na'am.
To a haka dai a haka har irin na wa'azantu abin ya gamsar da ni, na je na samu wani malami a unguwarmu na yi masa bayani ga abin da nake so na shiga musulunci. Shi farko ma bai yadda ba.
Na'am.
Don cewa yayi shi baya son irin in kawo masa hatsaniya a cikin lamarinsa. Na ce masa, malam, da gaske nake, saboda ya san irin tsananin addini da muke ciki da kuma ni Kirista ce, kuma ya san iyayena.
Na'am.
Kawai ya ce min ma na je kawai in sake tunani. To a haka na ce masa, malam fa da gaske nake, ba wasa nake yi ba, zan shiga addini. To hakan dai na shiga addinin, kuma na ga ya dace, tunda ni dalilin fim na shiga shi addinin kansa.
Na'am.
Turu wa'azin da nake ji a wannan fina-finan ya wa'azantar da ni na shiga musulunci. Na ce to bari ni ma na zo na ba da gudunmawa, na faɗi abin da shi fim ɗin ya min karan kansa, saboda sanadiyar sani na shiga addinin musulunci.
Na'am. Da menene sunanki?
Sunana Judith A. Ibrahim.
A da kenan.
A da.
Yanzu kuma?
Rahama A. Ibrahim.
To, a wace shekarar kenan kika karɓi wannan addinin musulunci?
Yanzu shekara 3 kenan cicif.
Shekara 3.
Eh.
A wace jiha aka haife ki?
Ni dai a jihar Gombe nake, a cikin garin
Ko in ce a taƙaice dai zaki dan bada tarihin rayuwarki sai masu kallo su ji gaba ɗaya komai, na san zai kasance a ciki a dunkule.
To, kamar yadda na faɗa dai, sunan nawa Rahama A. Ibrahim.
Na'am.
An haife ni a cikin garin Kumo. Na yi makaranta a matakin primary school.
Eh, Kumo a ina kenan?
A jihar Gombe.
Na'am.
Ƙaramar hukuma ce.
Na'am.
Akko Local Government kenan. So na yi makarantar nursery har zuwa primary school a cikin ita local government ɗinmu.
Na'am.
Na je na yi secondary school ina a Kaltungo.
Na'am.
Na ƙarasa a Pindiga. Sannan na ƙara gaba. Na je na yi health technology na.
Na'am.
Duk a cikin jihar Gombe.
Na'am. To, yanzu Malama Rahama, gashi kin shigo wannan masana'anta da zummar ke ma ki ba da gudunmawarki. Ta wace fuska za ki iya ba da gudunmawar taki don ganin ke ma kamar yadda kika ce kina son da ki ba da gudunmawa, wani ɓangare za ki fi baiwa ƙarfi? Tunda masana'antar na kallon abubuwa da dama, ko kuma shi fim ana shirya shi ta fuska daban-daban, ƙila soyayya, ƙila addini, a'a ƙila zamantakewa, ƙila barkwanci ko kuma wani abu makamancin wannan.
Eh to, ni dai a bisa so na gudumawar da zan ba da, ni na fi son a ƙara ƙarfi ta wurin ɓangaren addini. Saboda shi fim da ake saƙo ne ko ta hannu yanzu yana isa ga mutane. Saboda akwai ire-ire na a baya da ba za su malami ba zai iya zuwa kai tsaye ya ce zai musu wa'azi ba. Ba su yi masa wani rashin kunyan ba ko kuma su gaggaya mai abin da ba zai ƙara dawowa ba. Amma idan aka fi ba da hankali akan shi wannan fina-finai na addini ɗin, tunda da kan mutum zai je ya ce a tura masa fim kaza. Kuma babban waya ya zamanto irin rampantly kowa yana da shi.
Na'am.
Za ka iya kallon ka ba tare da ma iyayenka ma sun san wani fim ɗin kake kallo ba. To su ma suna fama da tasu, kai ma da naka a hannu, tunda it's hardly ka je gida a ce ka samu babu mai babbar waya a gidan.
To, yanzu kin ce misali ga shi ke da Kirista ce, sannan kuma kika zo kika shiga addinin Musulunci sillar fim. Akwai wani ƙalubale da kika fuskanta akan wannan?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale kala-kala.
Kamar wanne? A masana'antar ko kuwa a'a a gida?
Duka biyu.
To mu fara daga gida.
To, da farko dai gaskiya matsalar da na samu daga gurin mahaifiyata ce, kasancewar mahaifina ya rasu.
Mm. Na'am. Na'am.
Mahaifiyata ba ta son kwata-kwata labarin in da ta fahimci na shiga addinin, ta shiga tashin hankali mai tsanani har take ikirarin ma idan har ban fita addinin ba za ta kashe kanta. So muka ci gaba da gwagwarmaya da ita da 'yan uwana da 'yan uwan mahaifina, na yau daban na gobe daban. Duka, rashin cin abinci, domin na musulunta a cikin watan azumi ne.
Na'am.
To hatta abincin da zan yi buɗe baki in yi sahur duk ba a bani a gidanmu. Amma a haka sai dai in ba sa nan in saci hanya na fita gidan maƙota, in aka yi buɗe baki na je na ci abinci. Daga ƙarshe dai kawai na ga zaman ba zai mun ba, zan iya rasa raina tunda ba na cin abinci, ba su ban ruwa.
Mm. Mm.
To haka dai na ɗan samu ƙofa kaɗan sai na gudo na taho Kano.
Mm.
To daga baya kuma mahaifiyata ta fahimta tsakanin ɗa da uwa.
Mm.
Na ce mata gaskiya ba zan iya daina addinin Musulunci ba, kawai ta yi haƙuri ta bar ni, kuma yanzu ina son na fara fim. To kasancewan dai ba ta so amma kuma ƴarta ce ni.
Mm.
Idan har ta ci gaba da bari aka same ni, za a iya min hukunci mai tsanani gaskiya saboda nema na ake.
Mm. Na'am.
To a haka dai na taho Kano kuma da amincewarta, duk da dai ba ta so 100% gaskiya. Ita matsalar ta ba fim ɗin ba ne, addinin ne matsalar ta.
Mm. To, gwagwarmaya misali bayan azumi, ga shi kin ce kin karɓi musulunci a watan azumi. Babban al'amari ne kuma abu ne da mutane da yawa za su kalle shi ta fuska daban-daban. Hakan bai sa kin ji wani karaya ko kuma ki ji wannan addinin me yasa ma na karɓe shi ko wani abu makamancin wannan ba?
Gaskiya hakan ya sa na karaya, domin har na koma gurin malamin na ce masa, "Malam, zan fita addinin nan.
Mm.
Me ake faɗa a fita?"
Mm.
Sai irin ya min tsawatarwa ya kuma ce min wannan shine iya abin da zaki samu a duniya, wannan ƙalubalen shine riban ki. Ya ce min ko da ka ce manomi ne sai ki samu ya yi shuka ruwa bai faɗo ba ya ƙara komawa gobe, shine ƙalubalen rayuwa. Ya ce idan har Allah bai jarabce ki da wannan abun ba, ta ya za a yi ki gane addinin yana da mahimmanci kuma yana da ƙarfi?
Mm.
To shi kaɗai ne yake comforting ɗina gaskiya. In na samu matsala in je in same shi in ta kuka, shi zai ƙara bani haƙuri ya kuma ƙara bani wasu kalmomi daga cikin Ƙur'ani, ya ce in zo in karanta tunda ya san ina da Ƙur'anin na Hausa.
Mm. Na'am.
In yi haƙuri kuma.
Tunda na shiga musuluncin ba wai na tara irin an tara jama'a ban, nace masa ni ban son a tara jama'a saboda abu ne zan yi tsakanina da Allah. Wasu idan ka tara jama'a sai su ɗauke shi da fuska biyu. To a haka na je muka karɓi musulunci, na karɓi musulunci, sannan kuma yake bani wasu irin gudumawarsa to cikin littafin, ya ce min ki je ki karanta kaza, ki karanta kaza, shi za su ƙara miki ƙarfin gwiwa.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin Dandalin Kannywood, kuna ji muna tattauna da Rahma A. Ibrahim, guda cikin jarumai a wannan masana'anta, kuma kun ji yadda wato shi kansa sana'ar, wato ita kanta sana'ar fim ta yi silarta na shiga addinin musulunci. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Malama Rahama, banda ƙalubale na gida, kin ce ita kanta masana'antar bayan kin shigo kin samu karbuwa. Ko kuma akwai ƙalubalen da kika fuskanta kafin ki samu karbuwa dai tukunna? Masu kallo za su so su ji. To gashi dai fim ne silarki na shiga addinin musulunci, kin musulunta, gashi har kika so kuma ki shigo wannan masana'anta domin ba da gudunmawa. Wani ƙalubale kika fuskanta a ciki?
Ƙalubale na farko da na fuskanta shine idan na faɗa musu labari ba sa yadda, saboda kowa zai yi tunanin, don akwai wanda ya same ni ya ce min mutane da yawa suna zuwa da sunan sun shiga addinin ne za su yi fim. Shi kawai ma baya son maganan nan, in kawai fim na zo in zo in yi fim, in je wannan kamfanin a zuba mun kuɗi sosai, a ce min kuɗin rijista. Shi daga ƙarshe wanda na bashi kuɗin in ina kiransa sai ya ce min ina takura mai da kira. To a haka dai a haka har na samu na haɗu da wasu bayin Allah, suka na gaya musu labari na kuma suka amince. Na ce musu idan ba su yadda ba zan ba su lambar mahaifiyata domin ita ba za ta yi musu ƙarya ba. To na ba su, suka kira ta, suka confirming, suka kuma amince da yadda ta na shigo masana'antar, kuma ga irin ƙalubale da na fuskanta a baya.
To yanzu kina son wato ki ba da gudunmawar ki, akwai wani tanadi ko shiri da kika yi don ganin kin ba da gudunmawar taki, musamman wannan ɓangare na addini, kamar yadda kike son ke ma ki jawo hankalin wasu ko kuma ki amfani da taki baiwar wajen ganin kin ilmantar ko kuma kin haskawa mutane waɗanda suke a waccan hanya?
Gaskiya akwai gudunmawar da na tanada zan ba da.
Wacce ce?
Akwai fim ɗin da na rubuta, shine labari na da na fuskanta. Sunan fim ɗin kuma Sanadin Fim, tunda a sanadin fim na musulunta, komai 'yar sanadi ce. To wannan labarin nawan shine na sake rubutawa kuma aka sa mai suna Sanadin Fim, kuma nan ba da jimawa ba insha Allahu za a fara ɗaukar sa.
To, shi me ya ƙunsa a cikin wannan fim?
Labari na na shigowa musulunci da kuma na shigowa cikin masana'antar.
Ke da kanki kika rubuta labarin?
A'a, ba ni da kaina na rubuta ba.
Kin ba da labarin ne aka tsara?
Na ba da labarin aka tsara.
To, wane ne zai fito a ciki?
A cikin labarin? Ni ce zan fito, kuma ni ce zan ja labarin tunda labari na ne, ba ƙage ba ce.
Na'am. To, a mafi yawan lokuta, a mafi yawancin lokuta idan mutum ya shigo irin wannan masana'anta, gashi kuma misali da ke Kirista ce, kika shiga addinin Musulunci, sannan kuma kika zo kika shiga masana'anta ta Kannywood.
Fim.
Akwai ƙalubalen da kike fuskanta na gama gari wanda ake yi wa kallon 'yan masana'antar gaba ɗaya?
To, ban dai sani ba a baya, a gaba kai, domin yanzu kam gaskiya da sauƙi. Saboda kamar yadda na faɗa maka a baya, na faɗa hannu masu kirki.
Na'am.
Gaskiya duk wani abubuwa da ya kamata su sanar da ni, suna ƙoƙarin sanar da ni kuma suna kwaɓata. Idan zan yi ba daidai ba suna jawo ni kan hanya, su ce mun bai kamata ki yi abu kaza ba saboda tun kafin ki zo ana abu kaza, ana abu kaza. Kuma na gode musu a tafi akan yadda suka ce.
Me kike son ki cimma a nan gaba?
Abin da nake so na cimma a nan gaba da kuma babban burina shine a yi haƙuri a ci gaba da yin fina-finan da ake yi irin na da, saboda fina-finan suna da muhimmanci sosai. Kasancewan yanzu abin ya ja baya, an shigo da wata tsari daban.
Na'am. To, ke kanki misali me kike son kuma ki juya? Kamar yanzu kin zo za ki fim da kanki, kuma labarin a karan kanki ne, sannan kuma ban sani ba ko akwai wani shiri da kika tanada da za ki ba da gudunmawarki 100% ko kuma iya wannan ne kaɗai shirin fim da za ki yi ki fito shi kenan ki koma gefe?
Za a dai yi fim yanzun.
Na'am.
Ka san shi mutum bai san gobe ba. Idan aka yi fim kuma zan ci gaba da yin fim tunda dama na ɗan yi a baya.
Na'am.
Zan ci gaba da ba da gudummawa ta har zuwa lokacin da Allah zai kawo miji sai na yi aure.
Za ki yi aure nan gaba kenan?
A insha Allah, burin kowace mace ce ai.
To, menene saƙonki ga 'yan masana'antar a dunƙule, tunda dai kin faɗi wato abubuwa waɗanda suke kamar ƙalubale ne ga 'yan masana'antar, musamman yanayin yadda ake shirya fina-finai da kuma wato hanya da aka bi ko lokacin da kika shigo irin ƙalubalen da kika fuskanta, ba mamaki ko akwai ire-irenki masu irin wannan zuciyar ko kuma masu irin wannan tunanin, sannan kuma a karya musu gwiwa. Menene shawararki a gare su?
Shawara na a gare su shine a yi ƙoƙari a haɗa kai. Domin sai idan an haɗa kai ne, idan an ga kanku a haɗe shine za a shigo da wata matsala. Amma idan an samu kanku a rabe, yanzu ina da problem na zo ni na samu kansu ba a haɗe ba a watse. Kaga ba zan san wane ne zan je straight forward in gaya masa matsala ta ba. Amma idan aka haɗa kai a so a achieving goal ɗaya, to a nan ne waɗanda suke son tasowa za su fahimci abin akwai haɗin kai, abin idan ka zo duk akwai leadership a ciki. Kuma bai zama lalle a ce waɗanda suke sama sun san abin da ake a ƙasa ba.
Na'am. To, menene saƙonki ga masu kallon shirya fina-finai na Hausa?
Saƙona ga masu kallon shirya fina-finai na Hausa shine su dakace mu dai da wannan fim ɗin. Sannan kuma ina son su bani gudumawa sosai.
Na'am. Wace irin gudunmawa?
Saboda koma wace iriyan gudumawa wanda kawai dai zan buƙata da addu'a.
Kamar addu'a. Eh.
Duka dai.
Na'am. To shi kenan. A wannan lokaci za ki sallama ga masu kallon mu, ba mamaki ko nan gaba za mu ƙara gayyato ki cikin wannan shiri.
To masu kallon mu, na gode da kuka bani lokacin ku kuma kuka kalle ni. Sannan kuma ina son ku yi haƙuri ku ci gaba da jira na, ko kuma in ce jiran mu da wannan fim ɗin da za a kawo muku shi True Life Story, ma'ana sanadin fim, nan ba da jimawa ba. Na gode sosai.
To, Rahma A. Ibrahim kenan, guda cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kun ji wato sanadin fim, kuma sanadin fim, fim mai zuwa a nan gaba. A madadinta da wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Murtala Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa mako mai zuwa idan Allah ya.